Wani ya mani message yana ce min wai ni zan iya cewa zan bugi ƙirji in ce wai akwai mata da yawa da still suna mutunta mazansu, suna girmama mazansu, suna honoring mazansu. Ni na san cewa mata har yanzu suna respecting mazajensu, mata har yanzu suna mutunta mazajensu. Mata da yawa kana zaune kana hira da su, zaka ji suna, "Ai mijina ya ce kaza." Kuma yadda za su faɗi abin nan kamar irin mijina ya ce kaza, to hakan ne, kuma hakan za a yi, hakan zan yi. Ko da shawara ce, zaka ga za ta ce mijina ya ce kaza, kuma hakan za a yi, kuma hakan za, kuma ta yarda da haka. In dai kaga akwai matsala a relationship, to due to a lot of abubuwa ne which zan yi magana akan video na na gaba. But yanzu kun san auren yanzu ya zo ya zama so different from auren da. Yanzu auren da ake yanzu zaka ga miji ya zama kamar aboki, mata ta zama abokan juna, ana zama a yi hira, ana zama a yi hidindimu tare, ba kamar yadda mu iyayenmu lokacin, wasu iyayen, ba kowa ba, zaka ga abin ya zama kamar ba irin wannan ma hulɗar tsakanin su gaskiya yawancin auren da. Amma auren yanzu zaka ga sun zama abokai, amma kuma still akwai respect ɗin nan. Dan zan iya cewa yes, har yanzu akwai mata da yawa da suke girmama mazajen su, suke mutunta su, da in suka faɗa abu to wannan abin ya zauna. Yes, ni na yadda da haka. Bayan da za a ce mu wai ni generalize mu ce saboda based on experience mu ce ai duka mata sun lalace, ko kuma a'a, duka maza sun lalace. Akwai na arziki har yanzu.